Wanda ya ci da gangan ko ya sha da gangan, wannan shine ba a sami kai tsaye mai hukuncin abin da zai ba. Shin za a riskar da shi ya zama irin yadda wanda ya karya azuminsa da iyalinsa zai yi, ko ku shi wani hukunci ne daban a kansa? Wasu malamai sun riskar da shi da cewa zai yi irin yadda wanda ya karya azuminsa da gangan ta hanyar iyali zai yi, shine ya yi 60 shi ma da ɗaya. Wasu malaman kuma suka ce shi ba a nassanta shi ba, da haka sai dai ta neman gafara Allah ya rama guda ɗaya. Na biyu shine wanda ya karya azumi da mantuwa, ko ta hanyar iyalin ne, ko ta hanyar ci, ko ta hanyar sha. Wannan hadisi ya ba shi kariya. Ko man akala, man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqah. Wanda ya manta ya ci ko ya sha yana azumi, ya cika azuminsa, Allah ne ya ci da shi ya sha da shi. Sai kuma wanda ya karya azuminsa da kuskure. Kuskuren yana faruwa ne wajen ɗauka ko wajen saukewa. Ka ɗauka rana ta faɗi, sai ka ci abinci, sai ta bayyana a ce bata faɗi ba, ƙura aka yi a gari ko hadari ko kuma gari ya baƙi, sai ka ɗauka rana ta faɗi, sai ka karya, sai ka ci abinci da nufin kayi buɗe baki, sai kuma ta bayyana ashe rana ba, ko agogonka ya gudu, ko kuma aka samu wani ladani ya ga duhu ya ƙwalla kiran sallah, dama kana kusa da kuninka ko ƙosanka sai ka ci. Sai kuma wanda ya karya azumi da wato abin nan da jahilci. To wannan shi, to ya za a yi karya azumi da jahilci? Ya kamata mutum yana musulmi ya san hukuncin azumi da abin da yake karya shi. To amma za a duba nau'in jahilcin. Jahilci ne na sakaci ko jahilci ne na ba wanda zai karantar da shi hukunce-hukuncen azumi? Daga cikin hukunce-hukuncen ba a karantar da shi cewa yin kaza da yin kaza da yin kaza yana karya azumi ba, sai ya wannan abin ba tare da ya sani ba, ba kuma sakacin ƙin neman sanin ya ba, a'a, bai samu wanda zai sanar da shi ba, ko kuma karatunsa bai kai gurin ba. Wani ana iya ba shi uzuri. Hakanan wanda aka yi masa tilas ta hanyar yi masa barazanan nakasta shi ko kashe shi ko azabtar da shi idan bai karya azumi ta hanyoyin da ake karya azumi ba, sai ya ji tsoron rayuwarsa ya karya azumi, shi ma yana da uzuri. Wannan su ne ganganci, jahilci, mantuwa, kuskure da kuma yi masa tilas. In gane ko? To kowanne ga hukuncin sana. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن أنس بن مالك كبر حتى كان لا يقدر على الصيام فكان يفتدي. Yace labari ya ishe ma Imamu Malik daga Anas dan Malik, domin tsakanin Imam Malik da Anas ai akwai wasu mutane ko? To sai yake cewa kabira ya tsufa. Annabi alaihi salatu wasalam ya roƙa masa abu ukun da ba kowa yake samunsa ba: ‘ya'ya, dukiya, tsawon rai. Wannan su ne duniya. Idan kana da ‘ya'ya ba ka da dukiya, matsala ne. In kana da dukiya ba ka da ‘ya'ya, matsala ne. In kana da dukiya da ‘ya'ya ba kai tsawon rai ba, matsala ne. Ashe haɗa ukun nan shine arzikin duniya. Ga ‘ya'ya masu albarka, ga dukiya mai albarka. Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, zinatul hayatid duniya. Wanda aka bashi ‘ya'ya, aka bashi dukiya. Yanzu da an baka dukiya sai ka ce Allah ina ‘ya'ya, da Allah ya baka ‘ya'ya sai ka ce Allah ina dukiya. Don ya haɗa maka ‘ya'ya da dukiya, kaga ya ɗauke maka nauyin ‘ya'yan. To sai kuma yanzu kana son tsawon rai, ka gansu, ka daɗe da tare da su har su fara haifa ma jikoki. To Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci gidansu, ya yi musu sallan nafila da rana. Sai kaka Anas, Ummu Mulaika, ta ce ya Rasulallah, da ta ga Annabi alaihi salatu wasallam yana addu'a, ta ce ka roƙa ma ɗana Anas. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma aksir malahu wa atil umrahu wa adkhilhu aljannata. Ya Allah, ka ba Anas ‘ya'ya da yawa, Allah ka ba Anas tsawon rai, ka ba shi dukiya mai yawa kuma ka shigar da shi aljanna.
Wannan shine fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. To Anas dan Malik yayi tsawon rai, yayi dukiya, yayi 'ya'ya. An tambayi wata ɗaya daga cikin jikokinsa, ta ce kaburburan zuriyan Anas kaɗai a makabarta sun fi 100. Saboda yawan zuriyarsa, makabartarsa ma daban take. Saboda yawan 'ya'ya da yawan dukiya ma bayan gari ya koma ya sai katuwar gona, a nan yake rayuwa da iyalinsa. Kaga Allah ya amsa addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam na bashi tsawon rai da bashi dukiya da bashi 'ya'ya. To shi sai da ya kai shekara kusan 100, kusan 100 Anas ya a duniya. Saboda ya shekaru da yawa baya iya yin azumi saboda tsufa. Ka san ba kowane tsoho ne zai ɗau awa 13, 14 bai ci komai ba, ga zafi ga rana. Dole yana ɗan buƙatar ɗan kunu ko ‘yar zuma ya dinga lasawa ko ɗan goro ko wani abu. To saboda haka sai aka ba shi wannan damar, Allah ya masa wannan ni'imar, ya ba shi tsawon rai. Shi ne yake cewa anna Anas bin Malik kabira, ya yi shekaru, ya tsufa, shine ma'anan kabira. Hatta kana la ya qadiru ala siyam, har ya zama baya iya yin azumi saboda tsufa. Fa kana yaftadi, sai kasance yana yin fidiya. Me fidiyan mai azumi? Shine ciyarwa. Idan an kai azumi sai ka ba da mudu ɗaya ga wanda yake talaka a bakacin azuminka. Kun ga Allah da afuwa yake, da rangwame yake. Allah baya son a dinga jin yunwa. Shi yasa in ka kasa azumi sai ya ce ka ciyar da miskini. In kai kaza ya ce ka tsaya mu 60 miskinan. Wani gurin ma ya ce ka ce da miskini 60. Allah ya sa akwai talakawa a unguwarku, a yankinku, a ƙabilarku, a gurinku za su kai 60. Allah ya ce ka ba su abinci su 60. To kun ga wato Anas dan Malik kenan. Da haka wannan yana nuna mana wanda ya tsufa, in ba ku manta ba a cikin darasinmu na can can baya mun faɗi mutum 12 da aka yi musu uzuri su sha azumi. Waɗannan mutum 12 ko dangi 12 da aka yi musu izini su sha azumi, akwai wanda muka ce za su rama, akwai wanda ba za su rama ba, akwai kuma waɗanda za su ciyar. Su 12 nan mun faɗi guda shida duk mata ne. Mun faɗi mai ciki, ko? Mai ciki wacce cikin ya hana ta yin azumi. Mun faɗi mai shayarwa wacce shayarwa ya hana ta azumi. Mun faɗi mai jinin al'ada wanda dama ba za ta yi azumi ba lokacin da yake zuba. Mun faɗi mai jinin biki wacce ita kuma saboda rashin lafiya ko zubar jinin bikin ba za ta yi azumi ba, sai dai ta rama kwanakin. Huɗu kenan ko? Sannan sai muka faɗi matafiyi da kuma mara lafiya. Matafiyi da mara lafiya in an haɗa sun zama nawa? Sun zama shida. Muka faɗi yaro da mahaukaci. Shi yaro saboda shekarunsa ba su kai ba, shi ko mahaukaci saboda ba hankali. Kaga takwas kenan. Sannan muka faɗi mai larurar ƙishirwa da mai larurar yunwa, wanda shi ci baya daɗewa bai ci ba sai ya jigata, wannan baya daɗewa bai sha ba sai ya jigata. Saboda haka aka ɗauke musu azumi su dinga cewa. Sannan muka faɗi mai farfaɗiya da kuma tsoho. Sun cika 12 ko? Da waɗannan su ne su 12 da in dai mutum ya faɗo a cikin ɗaya daga cikin 12 nan to zai sha azumi. Wani ya rama, wani ya ciyar, wani ba ciyarwa ba ramuwar. Yanzu ka mahaukaci da yaro, ai ba ciyarwa ba ramuwar. Yawwa. Qala Malikun wala ara za ɗaya za ta ce da miskini, amma an fi so ta yi da alkama, tunda su can alkama shine abincinsu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam baka jin hadisi ana magana shinkafa, ko ba shinkafa a hadisi, sai alkama, sai sha'ir, sai alkama, sai dabino, sai inibi, sai sha'ir, sai dabino, sai inibi. Shine mafi yawan abincinsu. Su shinkafa daga nan yankin ta yankin India da yankin China da yankin wato America, daga nan shinkafa ta shigo. Amma ko kana duba littattafai irin na da can na farko waɗanda suke bayanin irin abincin da ake ci a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ga shinkafa ta faɗo su, irin su gero da masara duk babu su a yankin su. Qala Malikun wa ahlul ilmi yarawna anna alaiha alqada'a. Malamai suna ganin, wasu daga cikin malamai suna ga ramo azumin zata, rankon azumin zata, saboda sun kamanta ta da mara lafiya. Suka ce maimakon ta ciyar a kamanta ta da tsoho, ƙara ta rama a kamanta ta da mara lafiya, tunda wannan ɗan Da ya hana ta yin azumi, ai ya nuna ba ta da lafiya ne. To sai suka yi mata hukuncin mara lafiya. Shi ko mara lafiya in ya sha azumi, in ya warke sai ya rama. To da haka kenan ta sha azumi saboda ciki ya hana ta yin azumin, ko in ta yi azumi za ta jigata, ko ɗan cikinta zai jigata, to in ta tashi, in ta haihu lafiya ta samu sauƙi, sai ta rama azumin. Wannan fatawa ta biyu kenan. Shi yasa ƙala Malikun ƙala wa ahlul ilmi yarawna, wasu malamai suna ganin alaihal qada'a, wato alqada ne akanta, suna ganin alqada alaiha, ay yarawna alqada alaiha. Amma qala Allah azza wa jal faman kana minkum maridan, kaga maridan ta shiga ciki, mara lafiya, aka kawo shi na kira fi siyaqi shart, da aka ya haɗe da ita da duk wani nau'in rashin lafiya ya shiga ciki. Au ala safarin, ko a halin tafiya, ko wani dangin tafiya. Akwai tafiyar da wajibi ce, akwai tafiyar da haramun ce, akwai tafiyar da mustahabbi ce, akwai tafiyar da makaruhi ce, akwai tafiyar da ja'izi ce. Haka nan rashin lafiya akwai babba wanda yake kwantar da mutum asibiti, akwai rashin lafiyar da kowa ma yana da shi, ko bai hana komai ba, haka ake harkoki da shi, ana da ta shan magani. Akwai rashin lafiyar da kuma ba ma a sa shi a lissafi, ɗan kanka na ciwo, ɗan zazzaɓi, ɗan mashashara, ko irin su wannan malaria ɗin nan da sauransu sun zama jiki. Ko kuma wani zaka ga yana da hawan jini, yana da shuga, yana da malaria, wani sai ya lissafa masu cutoci takwas, kuma ya ce ma yana da su, kuma yana ta rayuwarsa ba abin da ya shafe shi. Cuta takwas zaka yana da ita, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, gaje kasa fal da magunguna, ana sha, ana addu'a, ana sallah, haka za ta fi. Wa yarawna zalika maradan, su suna ganin shi cikin da ya hana ta yin azumi shi ma nau'i ne na rashin lafiya, min al amrad ma al khawfi ala waladiha, ta kuma da ƙarin tsoron kada wani abu ya shafi ɗanta. Wa hadathani an Malik an Abdurrahman bin Qasim an abihi annahu kana yaqulu man kana alaihi qada'u Ramadana falam yaqdihi, wanda akwai ramuwar watan Ramadana a kansa amma bai rama ba, wa huwa qawiyyun ala siyamihi, kuma yana da ƙarfi da lafiyar da zai iya ramawa, hatta ja'a Ramadanu akharu, har wata 11 ya wuce wani Ramadanan yake wayo, yayi sakaci bai biya Ramadana ba, da lafiyarsa da ƙarfinsa da lokaci da komai, amma har ya bari aka yi wata 11 bai biya Ramadana ba. To ya zai yi? Fa innahu yut'imu. Imam Malik ce sai an masa tara, sai an masa tara. Bayan Ramadanan wannan ya wuce zai rama na waccan shekarar, to sai ya haɗa duk sanda ya azumi sai ya yi ciyarwa. Kuma wannan ciyarwar punishment aka yi masa saboda sakacin da ya yi wata 11 ana bin sa bashi, wanda da ya mutu a wannan tsakanin in ya je lahira sai an tambaye shi Ramadana, tunda bai ya samu sauƙi bai rama ba. To ya ce sai ya yi masa punishment na ciyar da miskini kowace rana, miskinan muddan min hindatin, kuma alkama zai amfani da ita wajen ciyarwa, mudu ɗaya ga talakawa. Wa alaihi ma zalikal qada, kuma duk da haka sai ya rama Ramadan din. Amma kaga ya ce wa huwa qawiyyun ala siyamihi, wannan uzuri ne kenan. Wa huwa da'ifun fa, in yana da rauni ko bai da lafiya, ko rashin lafiyar ne ya ta tafiya hawan Ramadan ne yake wayo, ko kuma bai samu lokacin ba hawan Ramadan ne yake wayo, ko kuma yana da matsala har Ramadan yake wayo bai samu damar yi ba, to wannan shine yana da sauƙi. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu an Sa'id bin Jubair mithlu zalika. Wannan fatawa da Imam Malik ya bayar na cewa wanda ya sakaci bai rama Ramadana ba tare da lafiyarsa kalau, lafiyarsa sumul, ba shi da wani larura, amma ya sakaci har Ramadana yake wayo, to zai yi ciyarwa miskini, zai ciyar da miskini a matsayin kowace rana mudu ɗaya na alkama, kuma tare da haka irama azumin. Wannan fatawar Sa'id bin Jubair cikin manyan tabi'ai ne, yana cin almajira Abdullahi dan Abbas, malamin tafsiri ne ko malamin fiqh ne, shine wanda Hajjaji bin Yusuf ya fille masa kai, kissa tana da tsawo. Babu jami'i qada'i siyam, babin da ya tattaro bayani dangane ga ranko ko biyan bashi na azumin da mutum ya sha, qada'i siyam. Haddathani Yahya an Malikin an Yahya bin Sa'id an Abi Salama bin Abdurrahman annahu sami'a Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam taqul, ya jina na Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana cewa, kaga mafi girman mace a duniya a ce matan manzon Allah, mafi girman ya a duniya a ce yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka tambayi Sheikhul Islam Wai da Nana Aisha da Nana Fatima wace ce tafi daraja? Ice babanta za a kalla ko mijinta? Domin mijin Nana Aisha manzon Allah ne, ko baban Fatima manzon Allah ne. Da haka kenan Fatima ta fi kowa sa'ar uba, Aisha ta fi kowa sa'ar miji. Da haka kenan kowace ta samu darajarta. Idan Nana Aisha ta tashi ta ce duk duniya ba kamar mijina, wa zai ja? Idan Fatima ta tashi ta duk duniya ba kamar babana, wa zai ja? Amma da Nana Aisha za ta ce duk duniya ba kamar babana, ko kuma Nana Fatima ta ce duk duniya ba kamar mijina, duk sai an ja musu. Amma in ta ce ke duk duniya fa ni ba kamar babana, ta ce ke kuma ni duk duniya ba kamar mijina, ta ce to ai baban naki shine mijina, to ai mijin na shine babanki ke kuma. Ka gani kenan takama ta koma kan manzon Allah, da shi kowa ya takama, da shi na Aisha ta yi takama, da shi na Fatima ta yi takama. To take cewa in kana la yakunu alayya siyamu, in wannan mukhaffafa ce min thaqila, wasu muhadamiru qissa wal bayan wa sha'an, ai innahu, wannan shi ake kira lamul farqi bainan nafi wal isbati. In ɗin nan innahu ya asalin sa, in kana, in kana tabbas ya kasance, yakunu alai la yakunu alayya siyamu, nakan zama akwai azumi a kaina min ramadana na ramadana, fama astati'u asumuhu, amma bana samun ikon na azumce shi hatta ya atiya sha'ban, sai sha'ban ya zo. To a wata ruwayan ta ce saboda hidimar da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bana samun damar rama shi har sai sha'ban ya zo. Kaga ita ai bata bari ramadana ya zo ba, sha'abana ne ya zo. To a sha'abana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan azumi na nafila, ita kuma Nana Aisha sai ta yi amfani da wannan dama ita kuma ta yawaita azumi na bashin da ake binta na Ramadana. Da haka malamai suka ce to wannan ya nuna mana kenan mutum zai iya aje rankon Ramadana har wata 11. Suka ce gaskiya kai ƙoƙari ka sauke in akwai bashi a kanka, saboda baka da tabbas za ka kai wannan lokacin. Inda ka samu lafiya, ka samu lokaci, ka samu dama, kai ƙoƙari ka sauke bashi, ka yi da wuri. In Allah ya zo rasuwa ta zo maka, kaga baka da tambayoyin da za a yi maka cewa me yasa ana bin ka azumi kai sakaci ba kai ba har mutuwa ta zo ta same ka, kuma ka samu damar yi, lafiyar ka kalau garau, ga lokaci ga guri ga dama. Babu siyamu yawmul ladzi yushakku fihi, babun yin azumin ranar da ake kokwanto ko ake yin shakka a cikinta, ita ce ranar 30 ga watan Sha'abana, ita ake kira yawmul shakki idan gari yayi duhu saboda ƙura ko saboda hadari ko saboda gajimare ya rufe sama. Kaga ana kiransa yawmul shakki ne saboda zai iya zama 1 ga watan Ramadana idan Sha'abana yayi 29, zai iya zama 30 ga watan Sha'abana idan Sha'abana ya cika. To kaga in zaka yi azumi da wace niyya zaka yi? Idan gari fes ne, kaga ai ana za a iya ganin wata ko ba a gan shi ba. To sai gari ƙura ta rufe garin ko hadari ya rufe, kaga za a iya ɗaukan akwai wata ko babu, akwai shakka. Amma in gari fes yake ai ba shakka ko a gan shi ko ka a gan shi ba. In an gan shi gobe ɗaya, in ba a gan shi ba 30. To amma gari ya rufe zai iya zama akwai shi ko babu shi. Yasa ake kira ranar yawmu shakki. Yawmu shakki shi kuma ɗaukar niyyar azumi ana son ka ɗauke ta bil ilmi wal yaqini. Ka zama ka san gobe Ramadana kuma kana da yaƙini gobe Ramadana. To in za ka yi niyya, niyya kala uku ce, ko kai niyya mutlaqa ko kuma mu'allaqa ko kuma mutayaqqana. Mu'allaqa ka ce zan yi azumi kawai gobe, baka ce Ramadana baka ce nafila ba, shine mutlaqa. Kawai zan yi azumi gobe, ranar shakka din sai ka ce zaka tashi da azumi gobe, duk da ana shakkar Ramadana ne ko Sha'abana ne, Sha'abana ne cika 30 ko 1 ga Ramadana ne, kawai sai ka tashi da niyya, baka ce wannan nafila kake ko farilla ba, mutlaka kenan. Muqayyada mu'allaqa kuma ka ce zan tashi da azumi gobe, in Ramadana ne na yi ɗaya, in ba Ramadana ba ne na yi nafila, to mu'allaqa kenan. Mutaraddida kuma ita ce ta huɗu, taraddudi kake, to Ramadana ne ko ba Ramadana ba ne, sai ka tashi da haka, ka kana cin matsala. Mutayakkana kuma ka ce Kai, zan tashi kawai da Ramadana gobe. To amma kana da ilimin an ga wata? Tunda ai ana gina niyya ne akan yaƙini da ilimi. In ba ka al'ilmu shine ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alayhi fil waqi, ka san abu yadda yake. Ba za ka yi niyya akan taraddudi ba, ba za ka yi niyya da shakka ba. Shi za ce man sama yawmu shakki faqad asa Abul Qasim. Wanda ya niyyar azumin ranar shakka da nufin riskar da shi da Ramadana, ya saba baban Alqasim. Hadasani Haya an Malikin annahu sami'a ahlal ilmi yanhauna, ya ji manyan malamai suna hani an yusamal yawmul lazi yushakku fihi min Sha'bana, kada a ɗau azumi a ranar da ake shakka a cikin Sha'bana ya ne ko Ramadana ne, iza nawa bihi siyama Ramadan, amma in ya kudire zai yi azumin Ramadana, tunda ba a da tabbas ko an gani ko ba gani ba. Wa yarawna anna ala man samahu, suna ganin duk wanda ya yi azumin ranar shakka ala ghairi ru'yatin, ba tare da an ga wata ba, thumma ja'a thabtu, sannan sai da ya tashi ba tare da ya ɗau niyya ba, ko kuma ya ɗau niyyar shakka, sai kuma ta tabbata an ga watan min Ramadana, anna alaihi qada'ahu, sai ya biya. Wala yarawna bi siyamihi tadawu'an ba'asan, amma ka ce zan tashi da nafila gobe, suka ce babu matsala. In ka tashi da nafila, kaga in an ga wata nafila dama kai ana bin ka ɗaya kenan. In ba a ga wata ba, kaga shikenan kai nafilanka. Shi yasa ma aka ce kakka ɗau azumi in ya rage kwana ɗaya ko biyu Ramadana ya kama, saboda kakka shiga ruɗu, ka je ka haɗe shi da Ramadan. Qala Maliku wa hadha al-amru indana, wannan shine mu ma abin da muka gamsu da shi a mazhaban mu, wallazi adraktu alaihi ahlal ilmi baladina, kuma na riski manyan malamai a garinmu suna ba da wannan fatawa. Ina Imam Malik shi ma yana ganin ranar shakka kada ka ɗauki azumin ranar shakka da niyyar Ramadana, amma kana iya ɗauka da niyyar nafila, ka kuma ka ɗauka da niyyar taraddudi, shine ka kuma ka ɗauke shi da niyyar ta'alluki, ka kuma ka ɗauki mu'allaki, ka kuma ka ɗauke shi da niyyar azumi mutlaqan. Mutlaqan kawai ka ɗau azumi Ramadana ko ba Ramadana ba. Taɗawu'an kuma za ka iya yi, amma ka ɗauka cewa in Ramadana ne na yi ɗaya, in ba Ramadana ba ne, to wannan shine ba a yadda ba. Babu jami'is siyam. حدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبد عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيت في شهر أكثر من صياما منه في شعبان. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a wannan hadisi take gaya mana wani abu mai ban sha'awa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi alaihi salatu wasallam ya fi kowa muhimmancin aiki, ya fi kowa muhimmancin lokaci. Amma lokacinsa dai yana nan minti 1440 yadda na kowa yake, awa 24. Amma yadda ya kasa lokutansa, matansa na samu, sahabbai na samu, kuma yana ibada, ya ware wani lokaci don ganawa da Allah. A wannan aikin fa yana da mata tara lokacin biyu sarasu alaihi salatu wasalam. Gashi kuma an ce duk duniya ta koyi da shi, ya karantar da duniya gaba ɗaya shi kadai. Duk duniya fa a zuwa kalle shi a ga yadda ake addini. To sannan kuma ga iyali, ga kuma tsayuwar dare, ga azumi, ga karatun Qur'ani, ga zuwan Jibrilu. Ku ce wai taura ba ta taunuwa a baki da yawa. Malam, ka dage kawai. An ka kalli rayuwa Annabi ta ishe ka misali. Wannan bai hana wannan ba, wannan bai hana wannan ba, wannan bai hana wannan ba. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Shi na Aisha take gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran zai ta azumin nafila, sai ka ɗauka ba zai tsaya ba. Wata ran kuma ya tsaya, sai ka ɗauka ba zai yi ba. So da haka yana yin na azumin nafila. Akwai dama mun ce azumin nafila kala biyu ne, akwai muqayyad, akwai mutlaq. Mutlaq shi ne wanda za ka yi ta yi kawai, ka ji yau kana son ka yi azumi, kawai sai ka yi na wata guda a jere. Akwai kuma muqayyad, shine wanda ake yi shekara shekara ko wata wata ko sati sati ko kuma kwana ɗaya da fashi. Na shekara shekara akwai azumin sittan Shawwal, akwai azumin Arfa, akwai azumin Taso, akwai azumin Ashura. Waɗannan sau ɗaya ake yin su a shekara. In shekara ta wuce ba za a maimaita ba sai ranar ta sake zagayowa. Ranar Arfa sau ɗaya ta ake yin ta a shekara. Ranar Arfa sau ɗaya ce a shekara. Da haka in kai azumin Arfa sau ɗaya ake yin sa a shekara. Tasu'a kwana ɗaya ne ta a shekara. Ashura kwana ɗaya ne ta a shekara. In kai to sai wata shekarar. Da Haka da Tasu'a da Ashura da Arfa so ɗaya ake yin su a shekara. Sittan Shawwal shi ma da an yi wannan sittan, ba za a sake yin wannan sittan Shawwal ba sai wani Sha'ban, sai wani Shawwal ɗin ya sake zagayewa. Kaga waɗannan na shekara shekara ne. Sannan akwai na wata wata kamar ayyamul bid, 13, 14, 15. Kaga su wata wata ake yi, duk 13 ga 14 ga wata kai azumi. Akwai wanda ake mako mako, Litinin da Alhamis. Akwai kuma wanda ake yi da kwashin kwana ɗaya irin na Annabi Dawud, kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe, sai ya zama kwana 15 ka yi azumi, kwana 15 ka sha ruwa. In an tattara a shekara sai aka kayi azumin wata 6, ka sha ruwan wata 6. To shine Nana Aisha take gaya mana, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta naqula la yuftir. Annabi alaihi salatu wassalamu ya kasance yakan ɗauki azumin nafila ya tayi a jere har mu ce ba zai sauke ba. Wa yuftiru, wataran kuma ya sauke, hatta naqula la yasum, har mu ce ba zai azumin nafila ba. Wa ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan. Tace ban taba gani ba a iya zamana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi azumi cif cif na wata guda cikakke in ba Ramadana ba. Wa ma ra'aytu fi shahrin aksara siyama minhu fi sha'bana. Sannan ban taba ganin watan da Annabi alaihi salatu wassalam yake yawaita azumin nafila a cikin sa ba kamar Sha'bana. Wato shi Sha'bana kamar in kuka kula kamar nafila aka yi kafin a shiga, kamar idan ka zo masallaci liman bai zo ba kake yin nafila kafin liman ya zo. To wanda ya azumi a Sha'abana kamar yayi nafila ne na shiga Ramadana. Kuma shi yasa ma zaka ga ƙwararru likitoci na zuciya da na waye-waye sukan ba da shawara cewa idan Ramadana ya zo mutum ya fara koyan azumi, kada kawai baka azumin nafila gab kawai ka faɗa Ramadana. To farko farkon nan shine zaka ga mai olsa, mai ciwo, mai larura suna ta tashi. So da ka daɗe ana ta tashi, so da ka daɗe baka yi azumi ba. Amma in ka ɗan saba a Sha'abana to kamar ka yi starting ne. Ramadana ya zo sai ka ji ya zo maka da sauƙi. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة. Azumi garkuwa ne, garkuwa ga sha'awa, garkuwa ga kaza, garkuwa iri-iri ne, sai dan ka karya garkuwar da sabo. Amma azumi yana maka garkuwa a duniya, maka garkuwa a lahira. Wa iza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayanku yana cikin azumi, fala yarfuth, to kada ya dinga yin kwarkwasa, yana batsa, ka dinga buga ashariya, kana faɗa kalmomin batsa, ba daidai ba ne azumi. Tunda azumi kake yi baka ci ba, baka sha ba, baka je ma iyalinka ba, to ka kiyaye bakinka ma. Wani sai ga yana azumi amma in ya dinga danka ashariya, wata ba ma azumi ba har sai shi sashi sai ta karya. Wala ya jahal, me ma'anan wala ya jahal? Kada ya sakarci, shine fi'ilul juhal kasafahi. Kada mutum ya mai da kansa sakarai ko ya zama wawa ko ya ta kwarmato. A in kana azumi a ganka silent, a ganka a nutse. Zuwa wani sai ka ga sun ce ai rana ta yi tsawo, mu ɗauko karta ko mu ɗauko lido ko mu ɗauko kwado ko a je a ɗauko fina-finai a sa. Yaro aka ga an ɗaure wa fina-finai lokacin ake na kaset ɗin nan, an ɗaure masa su zai kai wai babarsa za a kai mata saboda azumi. Kaji azumi ya zo ga fina-finai nan kullum sai a sa uku a sa huɗu a rage tsawon rana. Yadda yake son ki ta tasbihi, ki ta hamidi, ki ta tahmidi, ki ta tasbihi, ki ta salatin annabi, ki ta istighfari, ki ta hailala, ki ta roƙon Allah ya shiga lamarinki da namijinki da na ƴaƴanki, ya shirya miki ƴaƴanki, shirya miki mijinki, ya shirya miki rayuwarki, ya buɗe muku arziki, ya zo da ku lafiya. Dama ta samu kuma ki zo ki bage da kallon fina-finai da kallon drama. Kaso 99 duk ƙarya ne. Kuma wani ya je ɗauko abin da ke cikin drama ce zai ɗabbaka a gaske. A kaga dole a yi rigima. Duk kukan da kaga an yi a drama na ƙarya ne, duk dariya kaga an yi ta ƙarya ce. Darakta ne yake cewa ka yi dariya, shi yake cewa kai kuka, ya mai da kai mahaukaci, ya mai da wata ƴar iska, duk abin da kaga an yi a fim darakta ne. Shi yake cewa fito a kaza, fito a kaza, fito a kaza, fito, ke ki fito a karuwa, ke ki ka fito a ɗan daudu, kai ka fito a kaza, kai za ka yi kyau da ɗan daudu, ke kuma za ki kyau da karuwa, kai za ka yi kyau da mashayi, kai za ka yi kyau da ɗan daba, kai za ka yi kyau da malami a masa gemu, kai za ka yi kyau da boka, kai za ka yi kyau da ɗan damfara, kai za ka yi kyau da mai kuɗi, kai za ka yi kyau da ɗan siyasa, kai za ka yi kyau da kai ke rarraba waɗannan mukama a cikin fim. To wani abin sai ya bi shi fa. In aka yi ta sa shi ɗan iska, aka yi ta sa shi ɗan iska, wallahi sai kaga kawai ya yi kama da ‘yan iska. Ina yi ta sa shi, ko ba haka ba?
Zai ga abin ya bi shi. Shi za a sa ka ɗan iska sau ɗaya ka ce to a sani a malami so kan je in juye zama nan a ta maka baki, ana tsine maka, ana ga laifinka ne. Nan darakta ne ko yake sa ka, shi zai baka script na da za ka hau ka zama haka. Shi za ka zo ana ta tsine wa yan fim, na ce daraktoci fa za a kamo tukunna, su suke mai da su haka, ko ba haka ba ne? Kowa shi yake zaɓen role ɗinsa, su suke za a masa role, su ba shi script, su ce ga abin da za ka hau, hau ka zama kaza. Muna son mahaukaci ya fito a fim ɗina, amma da Allah cin kuwa zai iya zama mahaukaci. Muna son za a fito da karuwa, wace ce za ta iya karuwanci amma a fim? Ko karuwa fim. Sai a ce kuma za a fito da wani a malami, wa zai iya zama malami? To shi yasa kaga duk sai abubuwa su tafi abu. To da haka waɗannan abubuwa suna da ban tsoro. Shi ce wala ya jahal, kai duk abin da ya san jahilci ne, sakarci ne, wawanci ne, dolanci ne, sususanci ne, sashkantaka, kada yayi. Fa in imru'un qatalahu, idan wani ya neme ka da yaƙi, ya neme ka da faɗa, au shata ko zinga dura ma a shari'a, yana zagin ka, yana neman yana zolaya ka, yana ma ba'a, yana neman ai rigima, fal yaqul inni sa'im, inni sa'im. Ka faɗa ka ce azumi nake, azumi nake. To wannan faɗar da baki zaka faɗa ko a zuciya zaka faɗa? Shi zaka gaya ko duniya zaka gaya? Ka ce jama'a azumi nake, kar ku ga zage ni ban rama ba, kar ku ga ya naushe ni ban rama ba, ba ƙarfi na yafi ba, azumi nake. Wasu malamai suka ce ka faɗa da baki, wasu suka ce ka faɗa a zuciya, wasu suka ce ka faɗa a zuciya, ka faɗa da baki, wasu suka ce an azumin farilla ne ka faɗa da baki, in na nafila ne ka faɗa a zuciya. Tunda shi na farilla ya san kowa yana yi, in ka faɗa babu riya. Shi ko na nafila kaga ba kowa ya san kana yi ba, ko shi ka gaya maka cewa kai ka ci sa azumi nake, je ka. Amma yanzu wani da azumin ma ake rigima, wata rigima ma ba a tada ita sai azumi. A gani to azumi ya zai albarka, ya hana alfasha da munkari. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده، na rantse muku da Allah wanda rayuwata take hannunsa, la khulufu fami sa'im, wato bashi da ke tururin da ke fita na bashi daga bakin mai azumi, atyabu inda Allah, shi yafi daɗi a gurin Allah, min rihil miski, daga ƙanshin almiski. Wa inna ma yazaru shahawatahu, ai mutum ya bar sha'awarsa, yana da sha'awa ya batta, kuma zai iya yi a ɗaki ba a gan shi ba. Wa ta'amahu, ya bar abinci, zai iya ci a ɗaki ba a gani ba. Wa sharabahu, ya bar abin sha, zai iya sha a ɗaki. Yanzu mutum ya shiga ɗaki ya ci abincinsa, ya sha ruwansa, ya goge bakinsa, ya fito yana wash, ya anya za mu iya kai azumin nan ko yau? Wa sai ya karyata shi dan ba wanda ya gani. Amma saboda tsoron Allah da girmama Allah da san Allah da kwaɗayin rahama Allah da tsoron azabar Allah, mutum sai ya shiga ɗakin ma ga abincin yana kallo ya ƙi ci, kuma ya fito kuma yana azuminsa. Min ajali, kaga ya ce saboda ni, inji Allah, saboda ni. Shi yasa ai aka ce duk mutumin da yake istighfari, yake tsayuwar dare, yake azumi, to ba zai zama munafiki ba. Saboda shi azumi ba kowa ya sani ba, shi ko munafiki ya fi sanya abin da aka gani, shi ko azumi ba a ga ana yi ba. Haka tsayuwar dare kai kaɗai ba mai ganin ka a cikin duhu, munafiki ya ba zai wannan ba. Istighfari kuma munafikai ba sa yin istighfari. Wa zaqin ta'alu yastaghfiru lakum lawaw ru'usahum, an ce ku zo annabi ya nema muku gafara, sai su dinga noke kansu, su ba sa son a nema musu gafara. Illa siyama fa siyamu li, ice azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, ni nake sakayya wa mai azumi. Kullu hasanatin bi ashari amsalha ila 700 dhi'fin, kowace ɗaya zan ninka ta 10, duk azumi ɗaya 10 ake mai da shi. Yasa aka ce akallan baka yawan azumi ka dinga yin ƙwaya uku kacal a wata, ƙwaya uku nan sai ya zame maka 30. Kaga duk wata kana da ladan azumi 30. Ila 700 dhi'fin, har zuwa ninki 700. Illa siyama, sai azumi shi yafi ninki 700 din. Fa huwa li, azumi nawa ne dan ni aka yi shi, wa ana ajazi bihi, ni nake sakayya da azumi. Wa haddathani an Malik an ammihi Abi Suhail bin Malik an abihi an Abi Hurairah annahu qala idza dakhala Ramadan futtihat abwabul jannati. Idan Ramadan ya shigo ana buɗe ƙofofin aljanna. Aljanna ana buɗe ƙofar ta, mutum ya ga aikin alheri yana maka daɗi saboda ƙofa a buɗe take, sai ga aljanna tana janka. Sai ga a Ramadana an fi sadaka, an fi kyauta, an fi ciyarwa, an fi karatun Ƙur'ani, an fi tafsiri, ko zuciya ta fi saki, a cika wajen tafsiri, a cika wajen karatu, a rurrufe gidajen, ko ba a rufe gidajen giya ba za ga mutane ba sa zuwa.
Ko ba a rufe gidajen mata ba, za ka ga su ma matan sun kama azumin. Ka gani? Ta amma Ramadana na wucewa, wani tun a ranar sallah za ka gane cewa saboda an ɗaura shaɗan ne. Yasa wasu yara kwanan da muka kamo su, wai za su yi bikin kwanto shaiɗan da sallah. Aka shirya wai za a tari oga. Suka buga fasta ana gayyatan ɗan ƙungiyar shaiɗan su zo, za a tari oga. Za a yi bikin tare oga, ma'ana za a cashe ranar sallah da washe garin sallah da washe garin sallah, saboda an kwanto oga za a yi masa bikin tarba. Kai, wannan duniya, Allah da haƙuri yake da mu. Allah yana da haƙuri. Wai an ce an ɗaure shaiɗan shi da sun yadda an ɗaure shi to. Amma akwai ranar da za a kwanso shi, to a zo a tare shi. Ana barka da an sako oga. Kai, la hawla wala quwwata. Futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofin aljanna, saboda ƙofin aljanna suna buɗe sai kaga aikin aljanna yawa mutum sauƙi. Wa ghulliqat abwabun nari, saboda an toshe, an rufe, an banke ƙofofin wuta, sai kaga ƙofofin wutan, aikin wutan yayi kaɗan, masu aikin wutan kaɗan ne. Duk musulmi zaka sun koma ga Allah. Waɗanda ba musulmi ba zaka ga duk saboda wai mafi yawa kwastoman nasu musulmin ne. Sai ka ga to ba kwastoma, masu sai da giya ba kwastoma, masu karuwanci ba kwastoma, kowa ya tuba da an dawo gida, an cika masallatai, an cika wajen tahajjudi, an cika wajen sallah, an cika karatu. Wani zaka ga duk jam'in nan na Ramadan da shi zai, amma ana wucewa daina zuwa jam'i. Yayi ban kwana sai wata shekara, da yawan karatun Qur'ani, da yawan sallah, da cika cika ana itikafi. Amma da Ramadana ya wuce sai ga kamar ba a yi ba. Wasu fidati shayatin, kuma za a tantamke, a ɗaɗɗaure shaidanu, a hana su walwala. Kun ga waɗannan abubuwan? Wasu ka ce hakikatan za a buɗe ƙofan aljanna, ko ana nufin za a buɗe wa mutane ƙofofin da za su kai su aljanna? Hakikatan ana nufin rufe wutan, ko ana nufin buɗe ayyukan da za su kare mutum daga wutar? Hakikatan ɗaura shaidan ake, ko ana nufin yi masa da baibayin da ba zai samu damar yin wasu ayyuka ba da za su kawo halaka? Malamai suka ce to ai ana sabo a Ramadana. Suka ce eh, amma saban ai ba dama ba shaidan ne kadai, akwai zuciya, akwai shaidan, akwai hawa, akwai san rai. Da haka abubuwan da suke sa saban suna da yawa. In shaidan baya nan to ai zuciya tana nan, sai ka sa zaka ga na shaidan yafi muni, yafi girma. Shi shaidan fa wallahi sai buɗe ma ƙofa dubu sai ya ga ka halaka. Kaka ɗauka shaidan wai dan ba ka son mace sai ya ƙyale ka, sai ya zo maka da kuɗi. In ba ka son kuɗi sai ya zo maka da kaza. Kai har a cikin ibada sai ya zo sai ya sa maka riyato. In ya ga kai baka ma son saban, sai ya zo ya sa kai tan ibada ba dan Allah ba. Hassan al-Basri yake ba da wata kissa cewa wani mutum ne akwai wani gari makotansu, sai aka gaya musu suna bauta wata bishiya. Sai ya fushi, ya ɗauki gatari, ya doshi garin ya je ya sare bishiyar. Yana tsakar tafiya sai suka haɗu da wani mutum, ya ce kai ina za ka? Ya ce nan garin ne suke bauta bishiya, shine zan je in sare ta, duk abin da zai faru ya faru. Sai ce ba za ka ba. Ya ce waye kai isa ya hana ni in je? Ya ce ni zan hana ka. Ya ce to hana ni in gani. Sai suka kama kokawa da shi. Sai wannan mutum ya ɗauki wannan mutumin da ya hana shi ɗin ya nana shi da ƙasa. To bai san waye ba, ashe shaiɗan ne ya zo da siffar mutum. Ya nana shi da ƙasa. Sai mutum ya koma gefe ya ce masa to kai yanzu kana da ƙarfi irin wannan, ai na ga maimakon mai ta kokawa kai kana sai ka karya bishiya, tunda kai ba bauta mata kake ba, ko ba ruwa abin da ya shafe ka a ciki. Ina ga tunda kana da buƙata ga iyali, ni wani alkawari da kai mana, kullum ka ɗaga ƙarƙashin fulanka za ka ga dirhami 3, dirhami 2, kullum za ka ga dirhami 2, shikenan. Sai ce wa zai tabbatar min da aka ce ka koma gida ka kwanta. Da ya kwanta bacci ya tashi sai ya laluba ya ji dirhami 2. Da ya kwanta bacci sai tashi kawai sai ya fasa zuwan. Ana nan ana nan ranan ya laluba bai ji dirhami 2 ba, sai ya fushi ya ɗauki gatari. Ya ɗauki gatari yana zuwa sai tare da wannan mutumin a hanya, ya ce ina za ka? Ya ce zuwa zan karye wannan bishiyar da ake bauta. Ya ce ai ba za ka iya ba. Ya ce zan iya ba. Ya ce to mi kokawa. Suna kokawa sai wancan mutum ya ɗauke shi ya nana shi da ƙasa. Ya ƙara ɗaukar sa ya nana shi da ƙasa, ya ce tsaya. Ya a karan farko ni na nana ka da ƙasa, kuma yanzu haka nana da ƙasa sau biyu. Sai ce ka sa abin da ya faru, wancan karan ka taho ne dan Allah, ka taho dan Allah, Kisa Allah ya baka fawa kanana ne da ƙasa. Yanzu ko haushin baka samu dirhami. Na canza ma niyya ne. Canza maka niyya ne. Shi sa yanzu na ɗauke ka na nana ka da ƙasa sau biyu, saboda na canza maka niyya. Da dan Allah ka taho, amma yanzu ba dan Allah ka taho ba, dirhami biyu ne baka samu ba. Da ka ci gaba da samun dirhami biyun nan, zaka ba su su ci gaba da shirkarsu. Shi yasa da niyya ta canza, Allah ba zai taimake ka ba. To shi yasa shaidan hanyoyi gare shi iri-iri. Akwai wani makaho, na jin ko Professor Mansur Sokoto ta ba mu wannan labarin. Shi ba shi da jagora, amma kai yake tafiya masallaci, yana tafiya ya tuntuɓe ya faɗi, ya tuntuɓe ya faɗi, har sai ya je masallaci ya yi sallah. Rannan kawai yana fitowa sai wani yaro ya ce, "Baba, zan dinga zuwa ina raka ka masallaci cika, amma da ka kyauta." Shikenan sai ya zo ya kama sandarsa ya kashe har bakin masallaci, ya tsaya an yi sallah ya dawo da shi gida. Sai nan ya ce, "Ka amma yaro alama albarka." Ya ce, "A'a baba, ka sa min albarka." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai ni shaidan ne." To ya kake kai ni masallaci? Ya ce, "Yauwa, nayi nayin a hana ka sallah na kasa ta, shi sa na rage maka ladan tuntuɓen da kake yi." To shi yasa aka ɗaura shaidan abubuwa ake rage mana da yawa. Hanyoyi gare shi iri-iri, in ka fito ta can ya fito ta can, in ka fito ta can ya fito ta can, haka zai ta yi. Wa haddathani an Malikin annahu sami'a ahlal ilmi la yakrahuna siwaka lis-sa'im fi Ramadan. Ya ji manyan malamai ba sa kyamar ko ba sa ƙin mutum ya yi asuwaki idan yana azumi, saboda suna ga cewa la khulufu da muka ce bashin baki, wai idan kai asuwaki wannan bashin ka goge shi. Sai malamai suka ce a'a, shi wannan bashin ai ba daga haƙora daga baki yake zuwa ba, daga ciki ne, saboda babu abinci a cikin uwar hanjinka. To wannan raɗaɗin da uwar hanji take shine wannan tururin yake fitowa ake jinsa, amma ba wai daga baki bane. So da haka mai asuwaki, mai azumi zai iya asuwakinsa da rana ko da yamma ko da wani lokaci. Fi sa'atin min sa'atin nahari, a dukkan awanni na awannin rana, la fi awwali wa la fi akhiri, ko a farko ko a ƙarshe. Walam asma ahadan min ahli al-ilm yakrahu zalika wala yanha anhu. Yace ban samu ɗaya ko ban ji ɗaya daga cikin malamai yana hana haka ko yana kyamar ai haka ba. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu, na jiyo Imamu Maliku yana cewa fi siyami sittati ayyamin ba'da al-fitri, azumin nan da ake guda shida bayan an sha ruwa min Ramadana, daga azumin Ramadana, annahu lam yara ahadan min ahli al-ilmi fiqi yasumuha. Shi Imamu Malik bai ga ko ɗaya daga cikin ma'abota ilimi da fiqihu yana yin azumin sittan Shawwal ba, saboda ilimi ba kowa ya san ilimi duniya gaba ɗaya ba. Shi sa wani za su yi munazara da wani malami, sai ya ce masa ga hadisi, sai ya ce ban san wannan hadisin ba. Sai ya ce ka san dukkan hadisai? Ya ce a'a. Ya ce rabi fa? Ya ce a'a. Ya ce to ka sa wannan cin wanda baka sani ba. Rashin sanin ka ai ba hujja ba ne. In ka ce kai baka sani ba ko baka gani ba, to ka hutar da kanka ne, amma mu ka hutar da mun gani sai mu yi aiki da shi. Zaka Imamu Malik da ya ce bai ga ko ɗaya daga cikin malamai suna yin azumin shattar Shawwal ba, shi yake nufin ba za a yi ba, tunda hadisi ya tabbata ai ko. So da haka sai a ce to Allah ya saka Imam Malik da bai faɗa abin da bai sani ba, ko bai da'awar abin da bai sani ba, kuma ya ba da uzuri akan abin da bai gani ba. Saboda haka ko sahabi ne ya ce ni ban ga manzon Allah ya yi kaza ba, sai a ce to kai ne baka gani ban, an samu wani ya gani shikenan. Tunda ba ko da yaushe kana tare da annabi a cikin gida, a waje, a ko ina ba. Shi yasa mafi yawan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi cikin gida suwa suka gaya mana? Matansa. Mafi yawan hadisai na waje suwa suka gaya mana? Sahabbansa. To wani sahabin sai ya tashi za a faɗi hadisin, wani kuma sai ya tafi gida, wani sai da daddare, wani baya nan, wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani ya tafi yaƙi, wani shi kadai shi da annabi sallallahu alaihi wasallam suke tare zai gaya masa. Da haka ba uzurin wanda bai ji ba, ba uzurin wanda bai gani ba. In kai baka ji ka gani ba, wani ya ji ya gani, wani ya ji maka ya ganan maka. Yadda kai ma ka ji abin da wani bai ji ba, ko ka rawaito abin da wani bai rawaito ba, kai ma wani ya rawaito abin da baka rawaito ba. Da haka hujja a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, ba a ji ko rashin jin ɗaya daga cikin malamai masu albarka ba. Allah ya saka musu da alheri. Da haka Imam Malik ya ba da uzurinsa cewa bai gani ba, to ba shi yake nufin ba za a yi ba. Lam yablughuni zalika an ahadin min as-salaf, kuma ya ce labari bai iso mun ba daga ɗaya daga cikin magabata yana yin azumin sittan Shawwal. Wannan yasa wasu daga cikin shashin Malikiya suke cewa su ba za su yi azumin sittan Shawwal ba, saboda Imam Malik ya ce shi bai ga wani malami yana yi ba, ko ba a rawaito masa ko labari bai zo masa ba wani yana yi. To rashin zuwan labari ga Imam Malik ba shi ke nufin ba a yi ba.
Ko wani ya ji to ya gani, wanda ya ji ya gani shine hujja, ba wanda bai ji bai gani ba. Wa an ahlul ilmi yakrahuna zalika, dan haka ya gama masu ilimi na yankinsa inda yake a Madina suna cewa ba za a yi ba. Wa yakhafuna bid'atahu, amma suna tsoron cewa kada abin ya je ya zama ko bid'a ne babu shi. Wa an yulhaqa bi ramadana, kuma da tsoron ka a riskar da shi da ramadana ma laysa minhu, abin da baya cikin ramadana din, kada wani ya ɗauka Ramadan ne ake yi 36. Ahlul jahalati wal jafa'i, wato ma'abota jahilci da kuma jafa'i su ɗauke shi a haka. Laura au fi zalika rukhsatan, da sun ga sauƙi inda ahlul ilmi daga masu ilimi, wa ra'awhum yaf'aluna zalika, kuma sun gan suna aikata haka. Waɗannan duk uzurin da Imam Malik yake bayarwa duka uzuri ne na iya abin da Allah ya sanar da shi, kuma Allah saka mana da alheri da bai yi shishigi wajen gaya mana abin da bai sani ba ko kuma rashin gaya mana abin da ya sani. Dama ya ce mutum ya koyi la'adari. Malamai suka ce ladabin malanta guda uku ne. Na farko, kai ta karatu haka mutu, saboda karatu ba za ka gane ba ka yi shi ba sai ka daina shi, ko ba za ka gane ba za ka gama shi ba sai kana yin sa. Sai kana yi sai ka dinga ganin wani abin sababbi yana fitowa wanda ba taɓa ko jin sunan littafin baka taɓa ba. So da haka kana yin karatu ne kana rena kanka. In ka ga mutum yana takama da karatu to ya daina shi ne, amma in kana yi kullum rena kanka kake, tawazu yake nuna ma. Kana yi yana karuwa, kana yi yana karuwa, kamar ruwa ne, kana ƙara gaba yana ƙara zurfi, kana ƙara gaba yana wa ma utitu min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli zi ilmin alim innal ilma buhurun zakhira la yablughu al-kadihu fihi akhira. Mala ya ce ruwa da kuke gani teku haka ilimi yake, sai dai ka iya iyanka ka fito kawai, amma ba za ka iya haɗe shi gaba ɗaya ba. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ka koya wa kanka ban sani ba. Duk abin da aka tambaye ka baka sani ba, ka ce ban sani ba. Ba faɗuwa ba ne, la ilma lana illa ma allamtana. Abin da baka sani ba, mala'iku ma ta suka yi ba sani ba. To zaka abin da baka sani ba ka tambaye ka, ka ce ban sani ba. Cewan ban sani ba ba zai rage maka kima ba. Yace duk mutumin da bai saba da la'adari ba, usiban maqatulu, an kashe shi da ransa. Ka saba da la'adari, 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 ban sani ba, ban sani ba. Ba wanda ya tilasta maka faɗa abin da baka sani ba. Sannan abu na uku, ka dinga yawan muzakara da masu ilimi, kuna yawan tattaunawa da masu ilimi. Ya zama abokanka duka ko daidai da kai ko sama da kai. Ka yi abota da waɗanda suka fi ka, shine za ka yi ilimi da yawa. Amma kana abota da na ƙasa da kai, to kai za a ta cin moriya, sai a ta ɗaga kana kai wannan shehin namu, kai shehinmu, shehinmu, sai ka yadda shehin ne fa kai ma. Ka gani? Da ka yadda shehin ne sun kakka, sai sun kwakwale iya karatunka kuma su nemo wani shehin, tunda sun hana ka ka ƙara. Sai mutum ya dinga gani ai ya ƙure, sha tunda ma ana ce min shehi a unguwarmu, ai na kai labari. Ashe ko baka kai labari ba. Amma kana yi mu'amala da wanda suka fi ka kullum, sai ka dinga dagewa kana ganin kai ai ni ba ma yi komai ba shi. Haka kai inda zaka kai kana cewa ba kai komai ba. Kuma kun ga ladabin fatawa, ladabin fatawa Imam Malik ya koya mana ladabin fatawa. Yasa malamai suka ce in za ka yi fatawa ka kalli abu 10. Na farko, kai fatawa da ilimi, kar ka faɗa abin da baka sani ba. Na biyu, kai fatawa da tsoron Allah, kar ka gaya mutum abin da ransa yake so ka abin da zuciyarsa take so. Sannan kai fatawa da adalci, kada mutum ko ƙiyayya ko rashin fahimta tsakanin ƙungiyarka da ƙungiyarsa ko ɗariƙarka da ɗariƙarsa ko mazhabarka da mazhabarsa ta sa ka zo ka musu fatawa ta rashin adalci. Wannan ukun wanda ya shafe ka kai tsaye. Sannan ka duba kuma abu biyar a cikin wannan. Abu biyar ɗin shine duk fatawar da za ka yi ka lura ba wacce za ta ruguje addini ba ce. Duk fatawar da za ka yi ka lura fatawar nan taka ba za ta jawo kisan kai ko na gasta wani ba. Sannan ka lura fatawar nan taka ba za ta jawo a ci mutuncin wani ba. Fatawar nan taka ba za ta jawo a ci dukiyar wani ba. Fatawar nan taka ba za ta jawo a rasa hankali ko a sha kayan maye ba. Waɗannan abubuwan guda biyar duk fatawar da za ta taɓa su to ba a yarda da ita ba. Addinu wal malu wan nafsu wal aqalu wal irdu. Duk wacce za ta kai a ci mutuncin wani ko a ci dukiyar wani, na'am, ko a ci mutuncin wani ko a kashe wani ko kuma a taɓa dukiyar wani, to wannan ba za a yarda da shi ba. Ragowar biyun kuma shine ka dinga kallon girman Allah ba girman wanda za ka yi wa fatawan ba. So shi mai fatawa ba a tsoronsa ko ba a tausayinsa. Kada tausayin mutum ya sa ka yi fatawa ko tsoronsa ya sa ka yi fatawa. Wata ran kana tausayin mutum sai ka sassauta masa addini. Wata ran kana tsoron mutum sai ka sassauta masa addini. To wanda za ka yi fatawar dan shi ya zama shi kake tsoro, shi kake kwaɗayi, shine Allah.
In kana ganin girman Allah, ba wanda zai saka kai abin da yake sarrai. Sannan ka duba kuma canzawa guri. Akwai canzawa guri, akwai canzawa mutum, akwai canzawa zamani, akwai canzawa yanayi. Su ake kira al-makan wa zaman wa shaks wal hal. Az-zaman, abin da aka yi da ba dole a yi shi yanzu ba. Al-makan, abin da aka yi a can ba dole a yi shi a can ba. A shaks, abin da aka ce ma wancan ba dole a ce ma wancan ba. Alhal, halin da wancan ya shiga da halin da wannan ya shiga sun bambanta, fatawarsu ba ta zama iri ɗaya ba. Wani ya zo ya ce ma Abdullahi dan Abbas, me hukuncin wanda ya kisan kai, Allah zai yafe masa? Ya ce a'a. Ya tashi ya tafi. Ya ce me hukuncin wanda ya kisan kai, Allah zai yafe masa? Ya ce eh, ga abin da zai Allah ya yafe masa. Sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas, mutum ɗaya sun maka fatawa iri ɗaya, mutum biyu sun maka fatawa iri ɗaya, amma ka ba su fatawa daban-daban. Sai ce wannan na farkon so yake je ya kisan kan. Yadda na gan shi a fusace, idonsa jijiyoyi sun tattashi, so yake ya ji in ya ji fatawa kisan kai da sauƙi, wani yake so ya je ya shaƙi ya kashe. Shi ko wannan na biyun ya yi kisan ne yake neman mafita. Shi a firgice yake, na lura da yanayinsu. Wannan a firgice yake yayi ne, wancan kuma a fusace yake yi zai yi. Wannan alamar nadama ce a jikinsa, wancan kuma alamar fushi ne a jikinsa. Wanda yake da alamar fushi kaga so yake je ya aikata, wanda yake da alamar nadama kuma yayi ne yake neman mafita. Wani ya tambayi Ibn Sirin ya ce na yi mafarki ina kiran sallah, ya ce wannan shekarar da kai za a yi haji insha Allah. Wani ya ce ni ma na yi mafarki ina kiran sallah, ya ce kai kuma sata za ka yanke ma hannu. Wace gafata malam, ya haka? Ya ce eh, kowa na duba halinsa ne sai dai masa fatawa da irin yanayin da ya zo min. Wannan na farkon nitsatse ne, mai hankali ne, kuma da ganin bakinsa da ɗabi'arsa da yanayinsa an san nagartaccen mutum ne, sai na fassara masa da wai zana daitum ila salati takazuwa abin zanu di wa azim fin nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amir liyashhadu manafi'a lahum. Shi kuma wannan fa'azzana mu'azzinun ayyatu hal iru innakum lasariqun. To wannan kuma da ganin sa wato mutumin banza ne. Saboda haka ko ya ga abin kirki ba zai zama abin kirkin ba, tunda a zahiri ba na kirkin ba ne. Shi yasa nace masa sata zai a yanke masa hannu, kuma sai yayi sata a yanke hannun. Qala haya wa qala ya haya sami'tu malika yaqul lam asma ahadan min ahli ilmi wal fiqh. Yace ban ji ɗaya daga cikin ma'abota ilimi da fiqh ba. Me yasa ya bambanta ilimi da fiqh? Ilimi mai faɗi, fiqh kuma abin da ya shafi furu'a, haka suke fassara shi a da. Wa man yuqtada bihi, da wanda ake koyi da shi na manyan malamai, yanha an siyamu yawmil juma'ati, yana cewa kada a yi azumi ranar juma'a, amma shi kadai ba a yi. In za ka yi juma'a sai ka hada da Alhamis ko ka hada da Asabar, amma juma'a shi kadai hadisi ya hana. Wa siyamuhu hasanun, yin azumin juma'a in an hada da Asabar ko Alhamis to mai kyau ne, kamar musamman masu yin azumin kwana 3 ɗin nan a wata, sai juma'a ya faɗo a ciki. Amma azumin juma'a shi kadai, tsayuwan juma'a ita kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ko da an ga wani malami ya ba da fatawa ya azumin juma'a shi kadai, sai ya ce masa hadisi ya hana. In ko manzon Allah ya hana abu, to duk magana malami ta yi expire. Ba a ijtihadi tare da nasi. Saboda akwai hikima na kada musulmi su dinga azumi ita juma'a ita kadai, suna tsayuwar dare ran juma'a shi kadai. Duk tattara sauran ibada za a watsa, sai juma'a kawai za a dinga yi. Idan aka ɗauki wata rana aka ce yau ne ranar sallah, yau ne ranar ibada, to la mutane za su daina yin komai sai iya ranar. To shi kuma ibada so ake a wazza'a ta ko da yaushe ana yi, ko da yaushe ana yi. In wani lokaci zo da za a ƙara sai a ƙara, in wani lokaci zo da za a rage sai a rage, amma kada a ɗauki a tattara ibada a dare ɗaya ko a tattara azumi a rana ɗaya. Walaƙad ra'aytu ba'd ahli al-ilmi yasumuhu, ice amma na ga daga cikin shashin ma'abota ilimi yana yin azumin juma'a ita kaɗai. Wataƙila uzurinsa hadisi bai je masa cewa an hana yin azumin juma'a shi kaɗai ba. In aka rawaito, akwai wani littafi na Ibn Taymiyyah, wato littafin ya kamata duk ɗalibin ilimi da zai fara koyarwa ya karanta shi. Sunansa Rafa'ul Malami an A'immatil Alami, ɗauke zargi daga manyan malamai. Ya ba da uzuri guda bakwai ga duk malamin da aka rawaito ya yi wata fatawa ta saɓawa hadisi, ice mai yiwa bai ga hadisin ba, ko hadisin bai je masa ta hanyar da ta inganta ba, ko kuma yana da wani shi ma dalili da ya dogara da shi da yake ga ya fi hadisin ƙarfi.
Ba dai zai saba magana annabi da gangan, yana ganin magana annabi ta inganta ƙarara, ba wani fassara ko tawili ko am ko khas ko mutula ko muqayyad ko mafhumi ko mantuki ko kaza ko kaza ba, haka kawai saba magana annabi. Ya ce malaman da ba sa yi, suna da tsoron Allah kuma ba sa tsoron kowa, ba sa kwaɗayin kowa. Da haka addini ne yake sarrafa su. Ko akwai alaramman ƙala rawi, yakan zo fage wannan sati 2 da ya wuce ya zo muka yi, yakan zo wata ran mai hira da shi, da sai yake bani labari da ya zo ran yake cewa akwai lokacin wani gwamna a Kano, sai aka gayyaci manyan malamai. Gwamnan lokacin na soja ne, sai aka aika shi ma ƙala rawi cewa shi ma ana gayyatar sa ya zo gidan gwamnati, ana gayyatar manyan malamai. Ya ce Allah rama mu je, Malam Idi ya ce eh mu je. Shi ne suka je. Da aka je aka gama cin abinci, sai gwamna ya ce to a yi addu'a. Sai aka ce ƙala rawi addu'a, ya ce a shi ba zai addu'a ba, ga malamai nan. Sai aka ce a lalle ya addu'a, ya ce to. Da ya karɓi wakil ya ce to Allah ya taimake ka gwamna, ɗin nan ba malami. Ya ce malamai na Allah masu tsoron Allah ba za su zo ba, sai dai ka je ka same su. Muku nan kaga wani wajen cin cinya ya ɓata rigarsa, wani wajen cin cinya kaza ya ɓata rigarsa. Za ka ce a rufe, za a rufe da addu'a, a za a rufe da addu'a. Sai nan budda mu duk ba malamai na Allah ba ne na in na Allah ne sai dai ka je musu, ba za ka zo ka tara mu ana kokawa wani yana cin cinya kaza har yana ɓata rigarsa da miya. To kaga to malaman da ba sa son zuciya, sai dai a fi su ilimi amma ba tsoron Allah ba. Yanzu ko ilimi ya yi yawa, tsoron Allah ya tafi. Karatu ya yi yawa, ilimi ya yi yawa, amma aiki da shi ya tafi. Yadda ake ɗura ilimi, ake ta majalisi, ake karatu, ake ta haƙiƙi, ake ta hariri, ake tanƙihi, wallahi da muna aiki da shi da yanzu mun canza. Amma saurare ya fi mana yawa akan aiki. Isa za ga kullum ake ta maimaitawa, ana ma fa karatun kenan, da ina ku a ce an rufe majalisin an daina. Ana fahima kenan. Mahallin mu sai ga mun yi wani abu zai ga kamar ba ma zuwa makaranta. Mun wani abu zai ga kamar ba mu ba ne. To da aka ƙoƙari a dinga aikata abin da aka ji, Allah ya ba mu sa'a. Wa urahu kana yataharrahu, ya ce ni ma ina ganin shi ma yana kardadonsa, ma'ana shi ma yana yin wannan azumin. To Allah ya ba mu sa'a, nan za mu kwana. Mun zo ƙarshen babin azumi sai itikafi ko?